Yaro da yake siɓil da baka yake faɗan munanan maganganu akan manzon Allah, an dakatar da shi daga dukkan yin wani wa'azi har sai an zauna da shi. In gaskiyarsa, in yana da gaskiya, gaskiyarsa ta ƙwace shi. In bai da gaskiya kuma, ya zama an hukunta shi yadda aka yi wa kowa, kamar yadda aka hukunta Abdul Inyas da ya taɓa Annabi, kamar yadda aka hukunta Aminu Sharif, kamar yadda aka hukunta Abdul Jabbar. Shi ma Lawan a zaunar da shi, a tsiye shi. In gaskiya yake da ita, ta ƙwace shi. In yana kan ƙarya, a hukunta shi. Ni na jima ma ban ga mutum mai gata a fadar shedan irin Lawan Triumph ba. Lallai ka samu gata daga wajen yan uwanka makiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Gwamnati za ta ce kar ka yi kaza, ya fito yi kaza. Wannan ba akwai ban mamaki.
To kaga ya ce wai ya ji labari gwamnatin Kano ta kafa kwamiti na shura, amma shugaban kwamitin Sagagi ya fito ya ce an dakatar da Mal Lawal Triumph har sai an zauna da shi, gaskiyar shi ta fushe shi, ko kuma wato ainihin ya tabbata bai da gaskiya. A yau ai daga nan ka gane ƙarya kuke, bai zagi manzon Allah ba. Wallahi wanda ya zagi manzon Allah ba a magana wai gaskiyar shi ta fushe shi. Kai ma ka san yana da gaskiyar da za ta fushe shi, dan ka san maganar da ya wallahi ba zagin annabi ba ne. Amma kawai iskanci ne, eh iskanci ne. Kuna da damuwa ne akan ahlus sunna, to shikenan ku je ku ci gaba da damuwar ku. Mutu bi ghaizikum inna Allaha alimun bi dhati sudur. Wallahi mutu bi ghaizikum inna Allaha alimun bi dhati sudur. Bari mu je gaba, akwai inda nke so mu buga misali.
Kamar yadda aka hukunta Aminu Sharif, kamar yadda aka hukunta Abdul Jabbar, shi ma Lawan a zaunar da shi, a tsiye shi. In gaskiya yake da ita, ta ƙwace shi. In yana kan ƙarya, a hukunta shi. Ni na jima ma ban ga mutum mai gata a fada.
To ai abinda baka sani ba sakarai ko sauna shine, ai maganar yanzu mu zargi da tuhumar da muke ma so ake a saki Abdul Jabbar din shine, sai ake so a laƙa ma Malam Lawal Triumph abinda ba shi ya faɗa ba, sana abinda ba shi yake nufi ba. Yaushe zan yi magana kai ka zo kai zaka min ilzami ka ce ga abinda nake nufi da magana ta, becin ni ba hakan nake nufi ba? Sannan yaushe aka taɓa yi a duniya ya zamanto maƙiyinka shi ke maka ilzami akan abin da ka faɗa? Yanzu wannan maganar ta Malam Lawal fa karatu ya fa a gaban mutane, duk mutanen da yake karantawa ba su gane ya taɓa janabin annabi ba, sai da aka san waɗanda suke ƙoƙarin a ƙwaci Abdul Jabbar, sai suka zo suka ɗauko ta suka ci ai ga wani shi ma ya zagi annabi. Allah da yake ba azzalumin bayin shi bane, me ya faru daga ƙarshe? Sai ga kuma ashe a cikin shehunan ku na ɗariƙa akwai waɗanda sun yi maganganu kaca-kaca na zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari sai ka je ka faɗi wata magana, zan buga misalai ne kawai guda uku, sannan sai mu wuce zuwa ga abu na gaba.
Irin Lawan Triumph ba. Lallai ka samu gata daga wajen yan uwanka makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gwamnati za ta ce kar ka yi kaza, ya fito yi kaza. Wannan ba akwai ban mamaki.
To ku kalli abin da ya ce sauna kenan. Ku kalli da yadda ya fara maganar, ya ce magana zai yi aika sako zuwa ga wasu mutane guda uku masu daraja, amma sai ya ce bai taɓa ganin mutumin da ya samu gata a fadar shedan ba irin Mal Lawal Triumph. Sai ya ce ka samu dama ka zagi manzon Allah sallallahu alaihi, amma ƴan uwanka su zo su maka kaza. Har ya zo yake ƙara nanatawa, yake ƙara maimaitawa cewa wai ƙarƙashin wannan ma'ana ƴan uwansa wahabiyawa. To fa wayannan mutane guda ukun fa kenan yake nufi wanda ya ce yana aika sako zuwa gare su. So kaga ya nuna cewa daga nan ka gane mutumin nan sakare.
Mu tabbatar ba, a'a haka ne, da gaske ne ko ba da gaske bane, Allahu alam. Ana zargin wasu manya-manyan 'yan siyasa guda uku, musamman in ka ji labarin yadda yake circulating a cikin 'yan ɗariƙa da sauran masoya manzon Allah. Labarin yana ta yawo, zaka ji shi a bakin wancan, ka ji shi a bakin wancan, amma haƙiƙanin gaskiyan abin Allah shi ya barwa kansa sani. Akwai mutane.
To ya za ka yi da abinda Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhanni? Ko da yake dama ayar masu imani Allah ya kira, in ka gagara amsa kila alamar imanin naka ne ke da rauni ko baka da shi ma kwata-kwata. Yanzu in ba fajiri ba, ka ce ba mu tabbatar ba, ka ce ana zargi, ka ce, amma wai kuma duk ka zo ka kafa kujera wai zaka aika musu sako. Wannan shine sauna kiraman shashasha. Yanzu kawai ana zargi, sai a zo da zargi da mujarradin zargi kawai, ba mu tabbatar ba, Allahu a'lamu duka, amma kuma mu zo mu aika sako. Ai mu shi yasa kaga ahlus sunna inda Allah ya mana gata ya mana gudunmawa. Yanzu ahlus sunna da suka zauna a Kano suka aika saƙonni, ba wani saƙon da suka aika sai da suka dogara da dalili.
Shi yasa zaka ga da suka ɗauko ƙadiyar abin da yake da alaƙa da wanda ya ce in ka ga ƙatar raƙumi annabi ka gani, ba ga bidiyon nan ba an saki ko yana kallo, me abin zargi ko tuhuma a ciki? Sannan na biyu da suka yi magana akan tuhumar da muke da ita akan so ake a saki Abdul Jabbar, aka fake ga abin da mataimakin gwamnan Kano ya faɗa. So Ahlus sunna duk abin da za su yi ba za su ginu akan zargi ba. Kai yanzu ka zo da kanka ka ce zargi.
Wanda nake amfani da wannan muryar yanzu nake kiransu.
Kaji yake amfani da wannan murya yake kiransu su ji tsoron Allah.
In muna da personal interest akan Lawan Triumph na rashin mutuncin da yawa annabi, bayan rashin mutuncin da yawa annabi na muga an ɗauki mataki akan sa, in akwai wani personal interest, Allah
Yanzu kaga anan magana yake cewa
kada ya cika mana burin mu, kar Allah ya ba mu abin da muke nema. Mutum na farko da ake zargin sa mutum ne mai daraja, wanda muna kira ofishin mai girma NSA Malam Nuhu Ribadu da a duba wannan al'amari a gyara, kar a bari.
Yanzu kaga ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa, in suna da wani personal interest akan Malam Lawal Triumph, sai da Allah ta'ala ya tilasta bakinsa ya nuni maganar da ya kamata ya faɗa, sai ya kauce mata, sai ya kuma ya sake dawa mu ma bi shi, sai ce in suna da wani personal interest akan Malam Lawal Triumph, baicin a ƙaryar shi wannan saunan, wai baicin zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi, wallahi Allah kare cika musu wurin su. To har mu tabbatar maka kana da wani personal interest da Malam Lawal Triumph. Shi abokinka wanda kuke zama wannan ku uku a cikin garin Bauchin, shi Nasir, lokacin da ya zo yana fassara wani baiti na Fahawa Ubaiduhu, ya ce annabi ɗan ƙanƙanin bawa ne, da Nasiru Ado ya faɗa. Nasiru Ado shi ya faɗi haka. Dala faɗa mana ranar da daidai da ɗaya aka taɓa gani ka fito ka ce Nasiru Ado ya yi kuskure cikin maganar shi, balle har ka iya cewa ya zagi manzan Allah ko ya ɓaci manzan Allah dan ya ce mar ɗan ƙanƙani, ba kai haka ba. Na biyu, sama da wata nawa ko kwana nawa aka yi playing bidiyon Shehun Mansur na Kaduna da ya zo ya sifanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa gaggafa ne, hankaka ne, ya ɗauko fasikar dabba ya ce annabi shine wannan dabbar. Me ka taɓa cewa akai? Kawo mana muryar ka guda ɗaya inda kai magana akan shi wannan shehun naku. Na uku, shi yanzu ga wannan na Kano ɗin da ya zo yake magana akan cewa din da kaga ƙatar raƙumi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka gani. Allah ka sakawa babban malami muhaddisi da alkhairi a Sheikh Alƙasim Jibril Umar Hotoro Abu Shubail da alkhairi, ya kawo hatta fa a cikin malaman sufaye ga waɗanda suka faɗi fassarar wanda ya mafarkin raƙumi ya gani, ana jingina wato ainihin mafarkin raƙumi zuwa ga shaiɗan, amma shehun ku a kanan yayi. Tsakaninka da Allah, in ba personal interest kake da shi akan Lawal ba, daga ranar zuwa yau na rantse da Allah ka ga bidiyon kun gani, me kuka zauna shi kuma kuka ce akai? Shi wannan mutumin Bajoga da ya zo kuka taro a masallacin da ya je ya jagorance ku kuka yi wannan zaman. Dala da ya ce wai makasudin zaman ku nuna barrantar ku da kuɓutar da kanku daga abin da aka yi, ya har yanzu ba ku ƙara yin wani zama ba kun ce wayancan shehun nan da shi wancan shehun Kumansur na Kaduna da shi wancan mai maganan matan na Kano, dan girman Allah me ya hana ku zo ku ce kun barranta daga abin da suka faɗa? To daga nan mai hankali ya auna ya gani wani personal interest ne tsakaninku da Malam Lawal Triumph ko kuma ba shi ba ne? Shi ne. Sannan babban dalilin da yake nuna ai ba ma Malam Lawal Triumph ba, kai duk duniya duk wanda ya san ka ya san kana da personal interest da duk wani ahlus sunna wanda baya bin tafarkin yan bid'a zindiƙai. Duk wanda ba zindiki ba, wallahi al'azimi kowa ya san cewa kai kana da personal interest da shi, kana gaba da shi, kana kinsa. Wannan yasa ka iya sifanta Malam Ja'far da Boko Haram tare da yafi kowa faɗa da ita. Wannan yasa ka sifanta Malam Albanin Zaria da Boko Haram wanda kowa ya san yafi kowa ya katta da faɗa da ita. Wannan yasa ka je ka taɓo Dr. Ibrahim Disina har ya kai ka gurin da aka koya maka tarbiyya da gyaran hali. Kuma duk kana so ka rena wa mutane wai ka ce baka da personal, ai ba wani ahlus sunnan duniya, na rantse da Allah, wali mai singileti wanda baka da personal interest da shi, babu wannan. Kuma duk ma ahlus sunnan da ya ji wai baka da personal interest da shi, to ya fi jakin garin su jakanci. Saboda kai makiyin ahlus sunna ne, makiyin ahlus sunna ne, kuma sai dai ka mutu da fushinka.
Sunnan nan Allah ya riga da ya yi ta, ya haskaka ta, ya haska ma'abutanta. Wasunnatul gharra'u subhun yanjali wal bid'atu sauda'u laylun yaddaji, kamar yadda Shehu Abdullahi Gwandu yake faɗa cikin Tazyinul Waraqat. Saboda haka kana ɓata wa kanka lokaci ne wai ka zo kana rantsuwa wai wallahi in kana da personal interest.
Wasu su yi amfani da su yi amfani da kujeran ku, su yi amfani su ɓata muku siyasan ku, wanda muna da kyakkyawan buri akan ku, mun san Allah yadda akwai abubuwan da za ku zo ku amfane mu nan gaba.
To bari mu ci gaba da jin kiran da ya musu.
Amma in ya zama
To kaga maganar da ya faɗa, mutane guda uku ne, ku kalle su da ya kafe hotonsu ya yi saƙon da su. Na farko nan za ku ga Ganduje ne, na biyu Distinguished Senator Shehu Buba, na uku NSA Malam Nuhu Ribadu. Sai ya ce wai saboda kyakkyawan zaton da suke da shi a kansu. Baicin fa akwai kaset ɗin yaron nan, shi yasa an ce duk mai bibiyar maganganunsa zai gane cewa sauna ne kawai, wala bai san ma me yake yi ba. Zaka ga banda tuƙa da walwala ba abin da ke cikin maganganun shi. Akwai kaset ɗin da ya ce yana jan hankalin tijjanawansu na Gombe akan kar su kuskura su sake su zaɓi Bawahabiya, yana nufin Malam Isa Ali Pantami. Ya dawo na Bauchi ce kar su kuskura su sake su zaɓi wannan Bawahabiyan, shi ma yana nufin Sanata Shehu Buba. Amma yanzu kuma saboda yana da wata buƙata, yana so ya gina wani makirci,
abin yana tafiya ana amfani akan abin da ya shafi janabin manzon Allah sallallahu
yana so ya gina wani makirci, wai sai yake nuna cewa wai a yanzu shi wai yana kyautata musu zato, yana kaza. Haba dai, haba dai, haba dai. Kawai kana tunanin cewa buƙatar ku bata biya ba a can. To cikin maganar ta nan ɗin ma zaka ga wata tufka da walwala irin tashi.
alaihi wasallam, tamkan kun ɓata siyasan ku ne. Wannan shine kiran da muke, in ya tabbata fa, in ya tabbata abin da ake faɗa gaskiya ne.
To kaji fa abin wai in ya tabbata, amma kuma ana aika sako.
Kira na biyu kenan. Mutum na biyu shine mai girma distinguished Senator Shehu Buba, wanda sanatan mu ne a nan Bauchi. Da yawa daga cikin mutane, gashi dai kun ga ba dan Kano ba ne ma gaba ɗaya, amma ana ta yada wannan magana. An
Kaga fa a cikin magana shi kansa yake maganar yana warware kansa. Da ya kawo maganar Sanata Shehu Buba sai ya ce wai gashi dai kun ga ba dan Kano ba ne ma gaba ɗaya, amma dai ana ta yaɗa wannan magana a kansa. Kuma dan kai kafi kowa sakarci a duniya da saunanci, shikenan sai ka riƙe in abin da ake ta yaɗawa ne, duk wanda ake yaɗawa shi kake riƙewa. Allah ta'ala ya shiryar da mu. Amma wallahi ni abin da kullun yake bayyana, shi yasa na faɗa na ce da dama daga cikin Ahlus sunna da suka saurari wannan wali mai singileti, wallahi su ne ma wasu daga cikinsu suka sama masa darajar da haya kai yanzu inda yake ake kallon shi. Lokacin da ya fara tasowa, ni ina da halka guda uku da na masa na raddi masu taken Abul Fathi fi Mizanil Ilmi. Tun a wancan lokacin banda jahilci da kwaba ba abin da yaron nan yake, kuma har gobe su din ne yake. To amma sai ka ga shi tunanin shi kamar mutane ba su gano shi ba. Allah ta'ala ya tsare ya shiryar da mu.
yi amfani da kai saboda a aƙidan ku, kai ma baka ɗariƙa, baka kaza. Wannan yana hakaito abin da mutane suke faɗa ne.
Kaji yana hakaito fa abin da mutane suke faɗa.
Ni kuma akwai alaƙa ta sanayya, kuma na san yanda kake da addini da kishin addini
To
a zuciya da sauransu. To
ina ka'idar da Allah ya gina? Ya ce shi tsakanin shi da Sanata Shehu Buba akwai sanayya, ya san shi, ya san yadda yake da kishin addini. Amma kuma sai aka baka ce maka su ne kuma suka shiga suka yi wani abu wanda kai a ma'auninka abin da suka yi ba daidai ba ne, in ji ka in sun yi, ka ce kuma duk labarin fa baka da tabbas ji kai. Me yasa ka ina ka ajiye faɗin Allah ta'ala laula iz sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan? Shin tunda ka san shi, kana da sanayya da shi, yana da kishin addini, ai da ka ji ma kamata ya ka fara kore masa wannan me zaton. To amma kuma sai ka zo ka tabbatar tunda har gashi kana masa sako.
da kar ku bari a yi amfani da ku, kar ku bari a yi amfani da kujeranku, kar ku bari a yi amfani da muƙaminku, wasu su zo su gaya muku ƙarya da gaskiya. In ya tabbata abin da ake faɗa, to muna ƙara roƙo, muna kira da a duba wannan lamari, a duba wannan lamari. In kuma bai tabbata ba, to da
To kaji, in ya tabbata abin da ake faɗa a ƙara duba wannan lamari, suna ƙara roƙo.
daman Allah yadda muna wannan kyakkyawan zaton ma ba ma so ya tabbata.
Sai ce yawa, sai ce in kuma
Mutum na uku a gurguje shine mai girma Khadimul Islam a Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ana ganin cewa ya yi amfani, wasu suna ganin cewa kamar yana amfani da kusancin da yake da shi da shi wanda ya taba annabi din ya zagi annabi Lawan Triumph, na cewa za a hana gwamnati ta hukunta shi. To muna kira ga mai girma Khadimul Islam, mutum ya taba annabi a ce an fake da kai dan a bawa wanda ya taba annabi kariya. To mu muna ganin wanda suka yi haka sun cutar da ku, sun cutar da siyasan ku.
Yanda ya zama na cewa sunanka Khadimul Islami ɗin nan, to ayi wa musulunci hidima, a bar doka da oda. Idan ya zama na gwamnati ta samu Lawan Triumph da yana da laifi, yana da hannu a cikin abin da yi, gwamnati ta hukunta shi. In ta samu gwamnati ta tabbatar Lawan Triumph bai da hannu a cikin, bai taba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, abin da ya faɗa daidai ne, shikenan a sake shi ta tafiyansa. Amma ya zama na misali ana
Ta ba sai gwamnati ta wani bincika ba, wala abin da ya faɗa daidai ne. Ko za ku mutu sai dai ku mutu, abin da Malam Lawal ya faɗa daidai ne. Wannan abin da kuke jingina ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai tabbata ba. Hadithan duk da suka zo akan cewa an haifi annabi da shayi ba su tabbata ba. Sannan abin da ke da ban mamaki shine maganar an haifi annabi da kwalli bai tabbata ba. Kuma Malam Lawal ya ƙara faɗa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da Allah ya bashi a matsayin mu'ujiza, to ba zai tarayya da dabba akan shi ba, zai tarayya da kafiri kuma akan shi ba. Wannan kuma shine gaskiyar magana. In mutuwa za ku yi ku mutu, maganar Malam Lawal tana nan. Wanda ya fahimce ta ya fahimci gaskiya Malam Lawal ya faɗa, ko da a cikin yan. To abin da ke da ban mamaki wai shine sai ya kawo maganar wai Khadimul Islami Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana amfani da wato sanayyarsa da tarayyarsa da Malam Lawal Triumph yana so ya hana gwamnati ta hukunta shi. To sai mu tambaye ka, a matsayin Khadimul Islami nawa? Mun san da shine chairman party na APC na ƙasa, yanzu ba shi ba ne, ba shine gwamna a Kano ba. Wani da kaji ma ka san sakarci ne da saunanci kake zuwa kake wannan maganar, kana so ka rena wa mutane hankali. Kuma bari mu gaya maka, mu daga nan har yau fa babu ɗa ɗaya da aka haifa a duniyar sunna wanda yake shakka ko yake jin shayin wallahi tallahi ita shuran ta haɗa Malam Lawal da duk wanda yake ganin ya meƙo kansa ya shirya ya zauna da Malam Lawal. Ba wanda ya kwana da wannan shayin akan ku. Bari mu gaya maka, in baka sani ba ya kamata ka sani, mu 'ya'ya ne a sunna, mun haihu da ɗai. Babu rana ɗaya da kaga wani ahlus sunna ya ce bai goyon bayan zaman. Saboda haka ka gane tukun sakarci ne. Mu kullun kiran da muke a yi zaman kuma a yi adalci. Yau ci hayaki fidda na kogo, raddin da yawa Dr. Umar Kani, raddi na ilimi. Dr. Umar Kani ya zo ya yi wasu da'awa wanda kai da kaji ka san dama ya fada cikin kuskure, mummunan kuskure. Da Malam Kabiru Bashir, Allah ya saka masa da alkhairi, ya fito ya warware maganganun shi, warwarewa ta ilimin da har yau ba ɗan da ɗariƙa ta haifa wallahi tallahi wanda zai iya warware karatun Malam Kabiru Bashir, babu shi. To amma me ya faru? Malam Kabiru a wurin bai tashi ba sai da ya tahaddi ya ce ya ga ga wasu. Mu fa ka kalli yadda sunna muke da mun amintu da abin da muke kai, ba wani ɗan da sunna ta haifa wanda yake kokonto wallahi akan abin da muke faɗa. Saboda dama manhajin yan bida'a ne al-i'tiqadu thumma listidlal. Ku ne sai kun gina aqida kuke tafiya nemo mata dalili. Mu ahlus sunna sai mun taka dalili sai mu zo mu gina aqida akai mu faɗe shi, kuma duk duniya wallahi in za ta kama da wuta ba ma tsoro. Saboda haka in baka sani baka sani, ba wanda yake shayin wai a zo a zauna da. Kuma abin da ya ban mamaki, duk malaman sunna da suke Kano, daga wanda suke matasa, daga waɗanda suke yara ire-irenmu, daga waɗanda suke yayyunmu, daga waɗanda suke dattawa ne, daga waɗanda sun haife mu da ma waɗanda sun yi jikoki da mu a sunna, wallah har yau babu wanda ya taɓa nuna karaya ko sarewa akan wai ba ma goyon bayan a zauna da Malam Lawal. Mu a ganin mu ma duk ran da tsautsai ya sa aka zauna da Malam Lawal, na rantse da Allah sai ya tuɓe muku tufafi a kasuwa, an ƙara gane jahilci ne kawai ke damun ku da son zuciya. Kuma nan za ta bayyana cewa kuna da personal interest da duk wani ahlus sunna ba sai Malam Lawal ba. Duk wani ahlus sunna ba sai Malam Lawal ba. Saboda haka maganar wai ka ce wai a bari in yana da gaske, an ce maka ana shayin a zauna da Malam Lawal ne? Shi Sagagi da kake magana shi ya fito ya faɗi ra'ayin shi, ba ra'ayin da ita shurar ta zartar ba. Ita shura abin da ta ce, ai barista Ishaq ya yi bayani. Saboda haka mu kullun kai a waye muke tafiya. Alhamdulillah, duk da abin da muke tuhuma na rashin adalcin daidaita wa'inda za a sanya a kwamitin shura daga ɓangaren mu, a je a haka muna da wakilci a wurin. Lokacin da aka zo magana aka cewar ita wannan ƙadiyar Malam Lawal ya dakata da tattauna ta, amma ragowar abubuwan da yake na karatu ya ci gaba dai. Saboda haka zai ci gaba da karanta Jawahirul Ma'ani. Wala in mutuwa za ku sai dai ku mutu. Aƙidar ɗariƙa ce, asirinta ya gama tonuwa, babu wani wanda yake da hankali yanzu da ya saura wanda wani abu ya ɓuya gare shi na abin da ya shafi ɗariƙar Tijjaniya.
Da irin kafirci da zindiƙancin da aka sa a ciki. Kuma wallahi lokaci yayi da duk wani Ahlus sunna ya karkaɗe littattafan shi. Yanzu za mu fara. Wallahi in wai da tunaninku wai a ire-iren su Malam Lawal ne kaɗai in sun mutu wai matsalan nan ta tsaya. Kaga wannan Addurratul Karida ne, sharhin Yaqutatul Farida, ka gan shi? Saboda haka kaga wannan Jawahirul Ma'ani ne, bugun Darul Fikir wanda ke haɗe da Rimahu. Kaga wannan tafsirin Kattagin naku ne fi Riyadut Tafsir. So kar ka cire ƙananu ƙananun littattafai waɗanda suna nan birjik, musamman irin diwani, muna da nusa daban-daban na diwani. To wallahi haka za mu ci gaba da fito da abubuwa ana rafkar kanku, ko kuna so ko ba ku so. Kuma duk wanda kuka ga za ku yi wa sharri, ku je ku yi sharri. Wannan ai diwanin ne, Addawawinu Sitti. Ka gani, ga shiga hoton mai gidan naku. Sannan kar ka dawo irin nan. Ka gani, ka gani wannan Albuduru Sutta'u, Sharhul Murhifatil Qutta'u. Ka duba ka gani, ka gani ga Kashiful Ilbasi, ka kalla ka gani. So haka za a ci gaba wallahi da karatuttuka, ba wanda ya isa ya hana wani. Ba wani littafi da aka rubuta a duniyar sunna, tun daga littattafan wanda kuka fi kowa tsarga shine Sheikhul Islam bin Taymiyyah, har zuwa duk wani littafin da aka rubuta a yau da muke tsoron ku sai ku karanta. Saboda haka mu ma haka za a ci gaba da karanta littattafan bida'a waɗanda suka koyar da aƙidun kafirci da aƙidar 'yan haƙiƙa. Kawai mutum ya zo ya samu wane ce wane kai Allah ne, gashi nan a cikin littattafan kuma ƙaryatan banza. Allah ma bai tsira a wurin ku ba, kun zo kuna magana akan cewa an taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi. Akwai taɓa manzan Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, da ya wuce irin kishiyoyin da kuke wa manzan Allah? Wancan Abdallah shugaban ambatan ba a Kano yake ba? Daga ƙarshe me ya faru? Ya ce fa su maganar maulidi ko annabi ne ya dawo ya ce kasu yi, wallahi sai sun yi, saboda alhurmatu aula min ta'a. Shi kuma wani hukunci aka mar? Me ka taba cewa a kansa? Makaryacin banza. A lokacin da muka kawo maganar, har kariya ka yi ƙoƙarin bawa maganar. Wai yanzu kai kana magana wai Malam Lawal ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam. A'a, yana dai ragargazar Shehu Tijjani, kuma yanzu ya fara. Wannan shine dukkan ku wanda zai mutu, wallahi sai dai ku mutu, mutu bi ghaizikum. Saboda haka maganar gaskiya shine kar ka taɓa tunanin wai akwai wani ɗa da sunna ta haifa wanda yake tsoron a zo a zauna da Malam Lawal Triumph. Maganar ita ce yadda Malam Kabiru Bashir ya ƙirga sunayen waɗansu mutane uku wanda sun nuna suna ma sha'awar a yi zaman da su. To a taƙaice, wanda duk yake sha'awar a yi zaman da shi, muna goyon baya, muna maraba da shi. Kuma kaga abun mamaki, ko fa yanzu duka ana ta kawo magana ne a hayaniya, a shirme. Mu ko cewa muke a zo a fito da maganar Malam Lawal ɗin, a tattauna ta, Malam Lawal ya zo ya baje dalilai. Tun magana ta farko da Profeso Sani Rijiyar Lemo hafizahullah me ya faɗa? Ya ce wallahi in ka ba Malam Lawal ƙasa da minti 10, minti 5 in ka bashi zai nuna wuraren. Ashe ya nuna maka daga ƙananunmu da manyanmu ba wanda yake shayin wai a zo a zauna da Malam Lawal. Saboda haka maganar gaskiya, wali mai singileti, ka ji tsoron Allah ka tuba. Wannan hanyar da kuka ɗauka wallahi hanya ce mara kyau, kuma wallahi ba za ta kai ku ba. Kawai in an rafki kanku, an rafki aqidar ku, sai ku zo ku fake ku ce wani ya zagi annabi. Yanzu kun mai da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kamar wata katanga wanda duk wanda kuke son ku hana shi magana a kanku, sai ku zo ku laɓe da katangar da kuka sa manzan Allah a matsayin shine wannan katangar. In yayi magana kawai ku ce ya zagi annabi, sai jahilai su ɗauka yi ba da haka kuka sa aka kashe Usman Buda a Sakkwata ba? Ko kana ganin mun manta ne? Sai duk abin da za ku yi, wallahi ku yi. Wallahi duk abin da za ku yi, ku yi, ba za a daina karanta littattafan ku ba. Kun yi sakaci. Ahlus sunna sun riga da sun haifi 'ya'ya, kuma 'ya'yan sun haihu. Yau in wane ya bari, gobe wane zai ɗauka, jibi wane. Wallahi haka za a ci gaba da wato ainihin rafkakku, ana faɗa muku wato ainihin maganganu, ko kuna so ko ba kwa so. Saboda haka mu abin da muke faɗa shine ku yi ƙoƙari ku tuba, ku bar wannan muguwar aƙidar taku, shine kaɗai zai sa ku ci nasara a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ku ci nasara a duniyar ku. Amma in dai kuna kan wannan hanyar mara kyau, to kun shiga uku. To shine wai wanda ya fi kowa ƙin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi ma da ya ga yanzu an tasa shi gaba, shine Yahaya Masussuka. Wai ɗazu sai nake ganin wani bidiyon Masussuka, wai dan ya isa mara kunya, wanda yake matsoraci, bai haihu ba.
Ahlus sunna sun je har garinku, har dutsen ma, an yi muhadarori, an yi wa'azozi, masu suka ya kasa fitowa ya tattauna da wani ahlus sunna. Tun daga ran da Malam Asadus Sunnah ya dankwafar da shi da ƙasa, har yau masu suka sai dai ya laɓe ya riƙa maganganun banza. Kuma dama ba wanda yake caccaka sa kamar Malam Lawal da Dr. Abubakar Mazan Ƙwarai da waɗansu malamai. Amma dai kana ya kawo Malam Lawal gaba gaba, shi ya sa masa titiɓiri, kuma duk maganar da ya siya warware. Da ya ji an zo ana wannan maganar, shi ma sai ya tsomo bakin shi, shi ga jaba a tunanin shi, shi a tunanin shi, shi ga jaba, wai sai zo yana maganar wai in an zo wai kar a kuskura a bar maganar Malam Lawan a yi magana hadisi ya inganta ko bai inganta ba. Wai ina ashafa, ga ashafa kuma ya komin ashafa, sai ɗauko ashafa bi ta'rifi huquqil Mustafa, sai kawo fasalin da Alqadi Iyad yayi a kan cewa gashi gashi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a haife shi da shi. In ba munafikin banza ba, me matsayin mai ashifa din kuma akan abin da ya shafi mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ai tana cikin abin da kake sukar ahlus sunna da ita. Ba wani shegen da zai motsa wallahi face mun san me kake, kar muke kallon ka. Wanda haka kai Wali mai singileti, wannan shine dan abin da za mu ce a kanka. Kawai la muna wannan ne dan mu rage wa wasu daga cikin ahlus sunna aiki, ku shagaltu da karantarwa, ku rabu da waɗannan sakar karun. Sannan saƙona na ƙarshe zuwa ga Wali mai singileti, yana magana akan cewa zai sai gida a Kano ya koma Kano. To mu ba za ka zo ka mana wayo ka rena mana hankali ba, ƙarya kake. Ahlus sunnan da suke Bauchi, daga waɗanda suke cikin gari, ‘yan uwanmu matasa, ba a magana, ba wani dattijon malami yanzu haka cikin garin Bauchi wanda zai saurari ƙazantar wannan yaron, wai wallahi har ya masa martani. Amma dai alhamdulillah Allah ya tasar da zaratan matasa na sunna. Yanzu ko bayan da suka gama wancan zaman nasu na shirme, ai kowa ya ga zaman da wato ainihin su Malam Kabiru suka yi da su Malam Jamil, kuma sun yi abin da ya dace a kansu. To abin da yake faruwa shine yanzu a lokacin da ga matasa na sunna suna rafkakku a cikin garin Bauchi, matasa na sunna suna rafkakku a cikin garin Bauchi, baka iya ba da komai a kansu na gudunmawar da za ka iya ƙurar da su da hujja ba. Wai tun da yanzu an fi ƙarfinka a Bauchi, Baucin ta ma ɗimi, za ka gudu, kai ga mai wayo, madadin ka fito ka ce mutane jama'a an fi ƙarfi na a Bauchi, zan gudu, zan canza wurin zama, sai ka je ka ce wai a jama'a wai zan sai Kanon ma za mu zan sai gida a Kano ma za mu shiga Kano. A mu ba za ka mana wayo ba, ka ce Bauchi bid'a ta ruguje, da haka shi yasa tumisat ma'alimuha wa ukhliqa thawbuha, bid'a duk wasu alamomin ta yanzu shafe su ake a Bauchi, tufafin bid'a tsofar da shi ake, ya zama tukub, ya wargaje, ya lalace. Shine matsoraci zaka gudu wai zaka koma Kano, tunda Kano babban birni ne, kowa yana iya zuwa ya je ya zauna a ciki. Can ma ka je ka shiga kogo, hayaki fidda na kogo suna nan wallahi sai sun rarako ka. Ai ka tambayi dan uwanka shi da ya zo ya zauna, malam mai duke-duke ya zauna akan kujera, za su yi munazara da Malam Kabiru. Ka tambaya ka gani, malam mai duke-duke yana dukawa ana gaya masa kaza, shi ya san Kano din ai, ya tambaya su waye Kanawa. In ka isa mara kunya ka koma ka je ka sai gida a Kano, kuma ka je ka ce zaka baje kolin bid'a ka gani. Kai ka san fitinar da ta sa ka ga wallahi tallahi har su maɗatai haka suka ga ahlus sunna suka ba su, bare kai mara kunya. In da wannan hayaniyar da haukan ne zaka je kai, ba wanda zai biya kai hauka. Amma inda a ce matsalar karatu zaka tattauna, ai yadda ka ji ana ko da me ka zo an fi ka Kano din, da gaske ne haka ne. To an fi ƙarfinka ne a Bauchi kawai, an fatattake ka, kana so ka yaudari mutane, kama mutane wayau, waya zan je in sai gida a Kano, za mu shiga Kano, za da baka shiga Kano ne? Da Allah bari mutum ka da baka shiga Kano, akwai wanda ya hana maka shiga Kano? Ba ku da masallatan Tijjaniya ne a Kano? Ko dai dama yan Tijjaniyan ku na Kano sun fahimci in ka je baka iya wakiltar Tijjaniya. So magana ta ta ƙarshe shine shehunan Tijjaniya, musamman irin su Profesa Makari, tsakani da Allah ba ku reni ɗalibai ba. Duk sanda za su yi magana banda hayaniya da ta da ƙura ba abin da suke, amma maganar ilimi tana gagarar su. Allah ta'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantar ta. Saboda haka a ji da kyau daga gare mu, babu wani ahlus sunna a Najeriya da yake shakka ko yake jin ɗar da zuciyar shi wai akan a zauna da Malam Lawal Triumph, babu wannan ahlus sunna. Wallahi a zauna da shi ai zube ban ƙwarya ta fuskar dalili da dalili. Na rantse da Allah daga ranar bida'a kan to an murƙushe ta, an niƙe ta, bata isa ta ƙara magana ba.
Dan kai kana sauna kana maganar wai wasu suna so su hana ayyukan su ne gwamnati a Kano? Ba gwamna shine chief security na jihar shi, gwamnan Kano shi ya ce maka wane da wane ne suka hana hukunci? In gwamnatin Kano ta shirya wani abu ne akasin gaskiya, to wannan kuma dole shi ma a yi masa magana gwamna kamar yadda muka faɗa. Amma in dai gaskiya za a zo, Malam Lawal, me ka faɗa, me haka take nufi? Minti nawa, wallahi tuntuni an warware matsalar. Kai ma fa ka fahimta san zuciya ne da personal interest ɗin da ke tsakaninka da Ahlus Sunna yasa kake wannan maganganu. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, Allah ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantar ta, Allah ya ɗaga darajar sunna da Ahlus Sunna, Allah ta'ala ya raba mu da tafarkin biɗa. Duk wani tafarkin da zai zama ana kishiyantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ta'ala ya raba mu da wannan tafarkin. In dai tafarkin da sai mun samarwa da annabi kishiya, to Allah ka raba mu da wannan tafarkin. Mu mun riƙe abin da manzon Allah ya zo da shi, ya karantar da shi, ya ishe mu, kuma mun gode wa Allah da ya ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a matsayin manzo babba dan Abdullahi farin jakada. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.